Assalamu alaikum. Lecture mu ta yau za mu yi magana akan PD Arrays. PD Arrays. PD Arrays wasu nau'in abubuwa ne da ake trading da su a kasuwar forex gaba ɗaya, wanda suna da matuƙar muhimmanci, ko su ne ma suke playing key roles a price delivery, a kowane price delivery, either forex, crypto, stock marketing, synthetic da sauran dai wata financial market da ake trading nata. So me PD Array? PD Array ya kasu kashi-kashi ne. Like yanzu example, kamar mafarauci ne ya fita farauta, kun ga dole zai tafi da abin da ya shafi wuƙa, kwari da baka, takobi da rumbu wajen abin da ya farauto. Da waɗannan kayan zai yi amfani ya nemi abin da zai farauta a kai. So likewise, kamar haka kai trader, lokacin da kake cikin kasuwa, kake kasuwa, dole in ka tafi neman kasuwa, dole sai ka tafi da waɗannan kayan aikin a kai wanda za ka nema ka samu damar da za ka shiga kasuwa a kai. Like example, kamar kasuwannin da ake fita ko kuma kasuwannin da ake kasa kaya a kai. Dole in kana da shago, sai kana da shago, sai ka samar ƙofa wajen rufe shi, sai ka samar tsari na wajen da za ka tafiyar da kalar business naka, inda za ka tafiyar da kwastomomi naka a kai. So likewise, ita kuma wannan kasuwa ta financially a kai, in aka ce PD Arrays, premium and discount arrays, kamar yadda muka muku a kayan mai dealing range, za ku ji na ce muku premium da discount. So a cikin premium da discount ɗin su ne aka haɗa PD Arrays. Yanzu in price iya premium, so me dai saka ba haka kawai price zai juyo ba, dole sai ya je cikin wani abu da yake price delivery a cikinsa tukunna price zai iya juyowa ya zo maka inda kake so ya zo a kai. So a cikin kalan nau'in PD Arrays da muke da su, sun kasu kashi-kashi, suna da yawa a kai. Za mu iya cewa akwai order block, akwai fair value gap, akwai su volume imbalance, akwai su breaker, mitigation, propulsion, vacuum da sauransu a kai. So yanzu za mu fara daga kan order block. Me order block? Order block wani candle ne da kasuwa smart money suka bar orders nasu a kasuwa. A misali kamar haka, sun yi accumulating na order wajen, sun ajiye saboda gaba in sun dawo. Kamar haka, yanzu mu ɗauki wannan, sa masa colour, let me change the color. So mu ɗauki wannan candle ne, kasuwa tana red kenan. Sai mu ƙara ɗauka mu saka. Wannan candle ne da kasuwa take tafiya, example kenan. So kasuwa tana cikin tafiya red, sai ranar, sai a lokacin sai aka samu wani candle, shi kuma ya fito ba ja ba, sai fito like kamar fari kenan. Kasuwa ta canja akala, ta yi buy kenan, misali kenan, ta yi buy. Sorry. So kasuwa ta yi buy, kun ga kalar ya canjo a kai. So kasuwa kuma a later on sai kasuwa sai ta ci gaba da tafiya direction da za ta je daga wannan ɗin, ita ci gaba da tafiya inda za ta ke so ta je ta a kai. So kasuwa ta yi tafiya, ta zo ta ɗauki wani liquidity. Misali in ce muku ta zo ta ɗauki wani low. Ta ɗauki wannan low, a ce wannan low ne ta ɗauke shi a kai. So za ta juya. In za ta juya, ta juya, misali ta juya, ta ci gaba da, ta koma kuma ta ci gaba da buy. A white candle kenan. Abin ne kun san. So ta ci gaba da buy, tana buy. So lokacin da price ya zo shi wannan level ɗin, level ɗin order block ɗin nan, lokacin da price ya zo level ɗin wannan order block ɗin, wannan farin candle ɗin da ta yi da a baya, So smart money ne suka saka orders nasu, sun yi accumulating ɗin orders a wajen, wanda in kasuwa ta dawo wajen zai riƙe price, zai ƙara dawo da kasuwa ƙasa a kai. Shi yasa ake kiranta order block. Order block. Order block. Za ku ga muna saka mata OB a kai. So when the price ya dawo area nan wajen, zai samu recession na liquidity mai ƙarfi a area wajen. Zai samu recession na liquidity mai ƙarfi a area wajen. So in price ya dawo area wajen nan, nan wajen, in ya dawo area wajen nan, market za ta riƙe shi, price zai, wannan order block ɗin za ta zama a matsayin kamar recession, resistance kenan. Za ta riƙe price ta dawo da shi area wani waje da yake ƙasa tukunna, kafin bisani price zai ci gaba da buy ne ma, sai ya ci gaba da buy a haka. Amma definitely in ya zo area wajen, za ta riƙe price. So kai kuma a matsayin ka na trader, in ka yi marking ɗin wannan order block ɗin kamar haka, in price ya dawo jikinta haka, ranar da ka nemi entry da za ka yi sell ɗin kasuwa zuwa wani level ka samu riba a kai. In kuma price ya dawo, akwai possibility na ta iya ƙara riƙe shi, amma less probable. Sometimes in ya zo shi, in ya yi respecting liquidity nata, za ta ci gaba da tafiya ne price zuwa inda zai je shi a kai. So kamar haka, bari mu ga cikin chart sai mu ga example nata a kai. So wannan gold ne a daily chart. Yanzu in kuka duba a nan wajen, za ku notice ɗin akwai abu da ya faru a kasuwan. Kun ga kasuwan tana sell, ta zo ta a nan wajen, ta zo ta a nan wajen da tana sell a kai. So ga shi yanda ta ɗauki wani low a nan wajen. Ta ɗauki low a nan wajen, kun kasuwan ta ci gaba da, ta fara canza akalar buy a kai, ta koma buy a kai. So me ya faru? Ku duba ku ga a nan area level ɗin. Kun ga ga wannan last candle ɗin, last jan candle ɗin nan, gashi wanda na zana shi. Kun ga da price ya dawo jikinsa haka, ya riƙe shi. Da price ya ƙara dawowa, ya riƙe shi. So wannan ita ce order block. Da price ya dawo area wajen, kun ga ya riƙe price a kai. Ga wannan first touch ya riƙe shi, second touch ya riƙe shi, third touch ya riƙe shi. Tun daga nan ka san za a samu impulse na movement zuwa sama. Daga nan kun ga inda ya tura price zuwa sama a kai. So wannan shine example na order block. In muka dawo nan ma da mu gan shi a kai. Ga wannan wajen, in kuka duba, ga wannan farin candle ɗin. Kun ga yadda price ya dawo cikinsa? Kun ga a price da dawo cikinsa, tun da ya dawo cikinsa, kun ga ya riƙe shi. Kun ga yadda ya sanda shi ya zo ƙasa a kai. So haka ake kiran order block a kai. Akwai example nata kala kala a kai da za mu je mu ku kalla da idon ku yanda take delivering ɗin price a kai. Yes, nan ma ga ta a kai. Ta zo ta. In kun duba da last candle ɗin da ya zo, last candle misali wannan shine order block, to sai an samu wani candle da ya rufe shi a kai. In price ya dawo jikinsa, da wannan ɗin da aka yi amfani shine ya kasance kamar recession, yadda zai tura price zuwa ƙasa a kai. A nan kaga ga wannan jan candle ɗin. Kaga da price ya dawo jikinsa, kun ga akwai wani fari a tsakaninsa, to ba ruwanka da farin, na bayansa za ka ɗauka. Candle ɗin da yake baya shi za ka ɗauka a duk lokacin da za ka ɗauki order block. Da price ya dawo jikinsa, kun ga inda ya tura price zuwa sama a kai. So wannan gold ne, bari mu je mu 4 hour chart sai mu ƙara ganin example nasa a ita order block ɗin da take amfani a kai. 4 hour chart. Yes, so a nan kun ga muna da order block a nan wajen. In da mu ɗauki wannan jan candle ɗin, wannan ɗan babban, za mu zana shi. Kun ga? Kun ga lokacin da kasuwa ta dawo jikinsa a nan, for the first time kasuwa ta dawo jikinsa, kun ga da ta sauko, kun ga ta dawo jikinsa, kun ga ya riƙe price, kun ga ya ƙara tura price ya yi buy a kai. Sannan kafin shi wannan ɗin, inda price ya riƙe a nan wajen, ga wannan ita ma, wannan jan candle ɗin, shi ma kun ga da price ya dawo jikinsa nan wajen, ya dawo haka, kun ga ya ƙara tura price sama a kai. So haka ita order block take aiki a cikin wannan kasuwa. Sannan in ka koma kowane time frame, 1 hour, 2 hour, 1 minute, kowane time frame tana aiki. Babu time da ba ta aiki a kai. Kowane time In ka je ka za ka same ta a kai. Amma wanda suka fi working a price, an fi samun na daily, 4 hour da 1 hour, sun fi riƙe price a kai, saboda su ne liquidity mai ƙarfi yake jikinsu a kai. So haka order block take aiki a kai. In kuka je kowane time frame, za ku kalle ta a kai. In kaga ta ƙasa, ana kiranta bullish order block, wanda take sama kuma ana kiranta bearish order block. Like example, kamar a nan wajen, wannan 1 hour chart ne a gold. In za ku duba a nan wajen, za ku ga muna da wannan bullish candle ɗin, wannan farin candle da yake sama. So kun ga in muka ɗauke shi, za ka ɗauke shi full body sa za ka ɗauka, za ka yi marking. Kun ga lokacin da price ya yi buying, price ya sauka, da price ya yi buying ya dawo jiki, kun ga ya riƙe price, inda ya ƙara sanda price ƙasa a kai. So wannan ita ce order block. In kuka je cikin chart naku, za ku ga a kala-kalan example nata da sauran abubuwa da ya kamata a ce kun sani a kayanta. So sai mu ci gaba da dubawa ana nan ma ga yadda order block ɗin ya riƙe price. Za ku ta ganin example nasu a kai. A nan ma ga example nata a kai, bearish order block. Wanda take sama, wannan ita ne bearish order block. Wannan farin candle ɗin, kun ga ya riƙe price. Da price ya dawo cikin sa haka, kun ga ya riƙe price, ya sa ya sell a kai. So wannan ita ce bearish order block da zaka kama a kai. So Allah sa mu dace.